Ministan kuɗi da tattalin arziki ya ce gwamnatin tarayya za ta ba da tallafi ga manoma 600,000 a faɗin ƙasar nan. Kazalika manoma a jihar Ekiti sun koka kan yadda masu satar amfanin gona suka hana su sakewa. To daga ƙasashen ƙetare kuma za a ji cewa ƙasar Rwanda za ta ƙulla alaƙar kasuwanci da gwamnatin Najeriya. Kazalika muna ɗauke da rahoton yanayi da rahoto kan yadda ƙarancin abinci da farashin sa ke ƙara ta'azzara da kuma ko kun san duka a cikin labaran na wannan lokaci. Masu sauraro, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunusi Abdulrahman ɗan Talata fage ne ke tare da ku ta cikin labaran himma na yau Talata 26 ga watan Oktoba shekarar 2024 miladiya, wanda ya daidai da 26 ga watan Rabiu Thani na shekarar 1446 bayan hijirar ma'aiki manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina. Daga nan Himma Rediyo alfarin manoma mai haɗa shashen takan mita 91.1 a zangon FM. Kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun su. Sai da amma kafin sannan, kafin mu je ga cikakkun labaran, za mu je ga rahoton hasashen masana na yi da ka iya kasancewa tare da wakiliyarmu Saudat Idris Abdullahi.
Hasashen masana yanayi na yau Talata 29 ga watan Oktoban shekarar 2024 ya bayyana cewa da misalin ƙarfe 1 na rana za a sami yanayi na sanyi a kan ma'aunin Celsius 32, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 19 a duk sa'a ɗaya. Da misalin ƙarfe 3 kuwa makamancin yanayin za a samu a kan ma'aunin Celsius 33, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 15 a duk sa'a guda. Da misalin ƙarfe 6 na yammaci kuwa, da yardar Allah yanayin sanyin zai ragu a kan ma'aunin Celsius 38, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 11 a duk sa'a ɗaya. Daga bisani kuwa yanayin zai canza kan ma'aunin Celsius 27, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 9 a duk sa'a guda. Tuni dai masana ke ba da shawara ga manoma wajen yin amfani da sabbin dabarun noma na zamani domin gujewa matsaloli na sauyin yanayi da kuma ƙarancin ruwan sama. Saudat Idris Abdullahi mai harsashi a labaran himma.
Saboda na sai mu ci a gaida Saudat Idris Abdullahi mai harsashi da ta kawo mana yadda take kasancewa a ɓangaren mu na hasashen masana yanayi. To daga nan kuma gwamnatin tarayya ta bayyana shirin taimakawa ƙananan manoma 600,000 a faɗin ƙasar nan, a wani ɓangare na ƙoƙarin bunƙasa noman abinci da magance hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar nan da ke fama da shi. Ministan kuɗi da tattalin arziki Wale Edun ne ya bayyana hakan a taron manema labarai na tawagar Najeriya yayin taron shekara-shekara da aka gabatar a wanda bankin bayar da lamuni na duniya IMF tare da Bankin Duniya suka shirya a birnin Washington DC na ƙasar Amurka. Wannan sanarwa na kunshe ne cikin wata takarda da jami'in hulɗa da jama'a na ma'aikatar Muhammad Manga ya sanya wa hannu. Edun ya ce gwamnati za ta mayar da hankali wajen inganta noman rani ta hanyar bayar da tallafi don tabbatar da noman rani mai ɗorewa. A cewar ministan, ƙara yawan amfanin gonar da ake samarwa a cikin gida shine babbar hanyar yaƙar hauhawar farashin kayayyaki. Ya ce gwamnati za ta bayar da tallafin da zai shafi waɗanda za su yi noman alkama a watan Nuwamba da manoman shinkafa a watan Janairu da Fabrairun baɗi, inda ake sa ran za a noma sama da hekta, wato za a noma sama da hekta miliyan 1. To nan kuma 'yan kasuwar kayan amfanin gona a jihar Ekiti sun bayyana takaicinsu kan yadda barayi ke sace musu amfanin gona, wanda a halin yanzu ƙididdiga ta bayyana amfanin da aka sace ya kai sama da naira miliyan 20 a yankin Iwaji Ekiti da ke karamar hukumar Ifon ta jihar. Manoman wanda suka mallaki gonaki sama da 300 a Ifon Alaye da kewaye sun nuna damuwarsu kan ci gaba da mamaye wuraren ajiyarsu da kuma satar kayayyakin gonarsu da barayin ke ci gaba da yi bayan sun sha wahalar nomawa. Wasu daga cikin manoman na zargin masu satar kayan shigo musu ne wato daga wasu yankunan jihar Benue tare da bazuwa a sassan jihar da Ekiti, wato ta Ekiti. Wani manomi da abin ya shafa Ginu Jimo ya shaida wa manema labarai cewar manoman sun yanke shawarar faɗaɗa ayyukansu don samun mafita da kuma yin kira ga jami'an tsaro da su gano waɗanda ke tafka wannan ta'asa don gurfanar da su a gaban kuliya. To a cikin rahotanninmu da muke da su na wannan lokaci a rahoton kokun san yanzu kuwa sai rahotonmu da wanda yake bayani akan duba na kan tasirin kwakwa ga lafiyar ɗan adam, kamar yadda za ku ji ta cikin wannan rahoto da wakilinmu Saudat Idris Abdullahi ta dawo ta kuma haɗa mana wannan rahoto.
Ko kun san kwakwa na ɗauke da sinadarai masu gina jiki da taimakawa wajen inganta lafiyar jiki da ƙwaƙwalwa? Kwakwa na ɗauke da sinadarin omega-3 fatty acid wanda yake taimakawa wajen inganta lafiyar zuciya, rage kumburi da kuma inganta lafiyar ƙwaƙwalwa. Shin ko kun san kwakwa na ɗauke da sinadarai kamar su vitamin E wanda ke taimakawa wajen kare jiki daga cututtuka da tsufa ta hanyar yaƙar sinadaran free radical? Saboda kasancewarta mai ɗauke da vitamin E da sauran sinadarai, kwakwa na taimakawa wajen inganta lafiyar fata da saka ta ta zama mai laushi da kuma rage alamun tsufa. Kwakwa na ɗauke da sinadarai wanda ke taimakawa wajen inganta narkewar abinci, hana matsalolin ciki kamar kumburi da rashin narkewar abinci yadda ya kamata. Saboda kasancewarta mai ɗauke da kitse da kuma protein, kwakwa na taimakawa wajen ƙara kuzari da ƙarfi ga jiki. Kwakwa na taimakawa wajen inganta lafiyar gashi, ta sa shi ya zama mai laushi da kuma taimakawa wajen hana zubewarsa. Ƙarshen rahoton kenan, Saudat Idris Abdullahi mai harsashi a labaran Himma.
Tumar Allah sai mu ci gaida Saudat Idris Abdullahi mai harsashi a karo na biyu da kamana wannan rahoto akan kwakwa. To labaran Himma na zuwa muku ne daga nan Himma Radio Alfarin Manoma mai yaɗa shirin takan mita 91.1 a zango na FM. Za ku iya bibiyar mu ta shafukan mu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, TikTok, Instagram, YouTube da kuma Telegram a Himma Radio TV 91.1 FM Kano, ko kuma ku bibiye mu kai tsaye zaka a www.himmaradiotv.com ta ɓangaren Radio Garden ko kuma ta Zino. Suma da labar kamar dawa yanzu kuma kashin na biyu zai ɗora na labaran. Masana tattalin arziki da ƙwararru a cikin wato a cikin noma kenan na ci gaba da tofa albarkacin bakin su game da dalilai daban-daban da suka haifar da matsalar ƙarancin abinci da hauhawar farashin kayan masarufi a ƙasar nan. Kan hakan ne wakilin Rukai Sani Abdullahi ta yi duba da na tsanaki tare da haɗa mana wannan rahoto kan yadda lamarin ke kasancewa.
Na fama da matsalar babban ƙalubalen tattalin arziki baya ga matsalar ƙarancin abinci da kiwon lafiya, wanda ya jawo koma baya ga rayuwar mazauna wannan ƙasa. A cikin shekarun baya-bayan nan ne dai hauhawar farashin kayan abinci ta ƙara ta'azzara sakamakon dalilai da dama da suka haɗa da rikicin manoma da makiyaya da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, wanda ke taƙaita ayyukan noma a sassa da dama na ƙasar nan, rashin kyakkyawan tanadi da kuma sakwarkwacewar harkokin sufuri, wanda ke haifar da ɓarna da asara bayan girbi da kuma ƙarancin kuɗi. Hauhawar farashin kayan abinci da kuma ƙarancinsa ya sa gwamnatin tarayya ta kafa dokar ta-ɓaci kan samar da abinci a watan Yulin bara. Sai dai a iya cewa duk da wannan yunƙuri na gwamnatin tarayya, al'amuran rayuwa sun gaza sauyawa. Bayan haka ne ma aka ƙara samun tashin farashin kaya wanda ya haura kashi 26 cikin ɗari a bara, zuwa sama da kashi 27 a watan Satumbar shekarar da muke ciki, kamar dai yadda hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta zayyana. Cikin ƙunshin dokokin da gwamnatin ta bayar akwai batutuwan da suka shafi samar da abinci da ruwa cikin sauƙi, akwai kuma batun ma'aikatun noma da albarkatun ruwa, kafa hukumar samar da kayayyaki ta ƙasa don daidaita farashin abinci da kuma samar da filayen noma, samar da hatsi da takin zamani ga manoma. An dai fara tsintar kai a cikin matsala a ƙasar nan daga lokacin da aka gaza samar da abinci da zai wadaci 'yan ƙasa, lamarin da ya jawo babban tasgaro ga ci gaban ƙasa da tattalin arziki, kamar yadda wata ƙididdiga da aka fitar a shekarar 2016 daga Cibiyar Bincike ta Tafkin Chadi ta tabbatar.
Ƙididdigar ta ce yawan alkama ta cikin gida a Najeriya ya kai metric ton miliyan 4.2, yayin da abin da ake nomawa a cikin gida ya kai metric ton 300, gabanin a tsinci kai a cikin taskun yunwa da tsadar rayuwa. Binciken da sashen binciken tattalin arziki na sashen aikin gona na Amurka ya yi ya nuni da cewa 'yan Najeriya na kashe fiye da rabin abin da suke samu wajen sayen abinci. Najeriya na buƙatar mayar da hankali wajen tunkarar matsalolin da ke da nasaba da rashin isasshen abinci, rashin tsaro, ƙarancin kuɗi da kuma rashin kula da filayen noma, da ba da fifiko wajen saka jari a ɓangaren ababen more rayuwa da fasahar noma. Manyan abubuwan da ake shigowa da su Najeriya sun haɗa da alkama, kifi, sukari da madara, sai dai kuma ƙasar na fitar da wasu kayan amfanin gona da suka haɗa da riɗi, citta, auduga, kashu da kuma wake. A watan Yulin da ya gabata ne gwamnatin tarayya ta sanar da dakatar da haraji na wucin gadi da sauran harajin da ake karɓa kan shigo da kayan abinci wanda suka haɗa da masara, shinkafa, alkama da kuma shanu ta cikin teku da iyakokin ƙasar nan. Sai dai fiye da watanni 3 bayan sanarwar, gwamnatin ba ta aiwatar da wannan manufa ba. A cewar Hukumar Kwastam ta Najeriya (NCS), tana jiran jerin sunayen waɗanda za su ci gajiyar shirin da jagororin ma'aikatar kuɗi, daidai lokacin da wasu ke raɗe-raɗin cewa hukumar ta kwastam na kawo tsaiko wajen aiwatar da manufar shigo da abinci ba tare da haraji ba. Wannan ya sanya ayar tambaya wajen abin da ya kamata gwamnati ta sa a gaba: abinci mai arha ga 'yan ƙasar nan ko ƙarin kuɗin shiga ga gwamnati. Idan aka yi la'akari da ƙalubalen da ke tattare da ƙarancin abinci, gwamnati za ta iya amfani da ma'aikatu da hukumomin da abin ya shafa wanda za su sauƙaƙa shigo da abinci a daidai wannan lokacin da al'umma ke fama da ƙarancinsa. Haka kuma za a iya haɗa kai da Hukumar Kula da Ciniki ta Afirka don shigo da abinci mai arha daga wasu daga cikin ƙasashen Afirka yayin da ake ci gaba da ƙara samar da abinci a cikin gida. Najeriya dai na da ƙasar noma mai inganci, wadda da a ce za a mai da hankali a kai to da 'yan Najeriya sun yi sallama da matsalar ƙarancin abinci. Ruƙayya Sani Abdullahi a labaran Himma.
To gaida Rukayya Sani Abdullahi da ta kawo mana rahoto akan abinci. Da ƙasashen ƙetare kuma za a ji cewa ma'aikatar noma da albarkatun dabbobi ta ƙasar Rwanda da gidauniyar fasahar noma ta Afirka sun sanar da wata haɗin gwiwa tsakanin gwamnati da masu zaman kansu, inda manoma sama da 500,000 za su ci gajiyar irin rogo, masara da dankali a ƙasar ta Rwanda. Haɗin gwiwar wanda aka fi sani da shirin kimiyyar kiwon lafiyar aikin noma na Rwanda, an shirya shi ne don ingantawa da samar da amfanin gona guda uku waɗanda suka haɗa da rogo, masara da dankalin turawa, waɗanda ke da muhimmanci ga rayuwar iyalai a faɗin ƙasar nan. Wannan sanarwa dai ta biyo bayan taron ƙaddamarwa da tsare-tsare na kwanaki 2 ƙarƙashin hukumar ta AATF da kuma hukumar noma da albarkatun dabbobi wato RAB ta Rwanda da cibiyar da ke kula da noman dankali ta duniya, haɗi da wato jami'ar jihar Michigan, cibiyar inganta noman masara da alkama ta duniya da sauran kamfanoni. Dr. Telesphore Ndabamenye, Darakta Janar na Hukumar Noma da Albarkatun Dabbobi, wanda ya yi magana a madadin ministan noma da albarkatun dabbobi, ya ce haɗin gwiwa shine mabuɗin nasarar aikin, domin zai tabbatar da cewa masu ruwa da tsaki za su ba da kai wato za su ba da haɗin kai yadda ya kamata don magance matsalar ƙarancin abinci. To da haka ne kuma labaran namu ya zo ƙarshe a daidai wannan lokacin, amma sai dai kafin mai salama ga maimaicin tashin kanin labaran da aka riga aka ji tun da fari. A cikin labaran da ya ji cewa ministan kuɗi da tattalin arziki ya ce gwamnatin tarayya za ta ba da tallafi ga manoma 600,000 a faɗin ƙasar nan. Kazalika an ji cewa manoma a jihar Ekiti sun koka kan yadda masu satar amfanin gona suka hana su sakewa. Daga can ƙetare kuma an ji cewa ƙasar Rwanda za ta ƙulla alaƙar kasuwanci da gwamnatin Najeriya. Kasalika mun kawo muku rahoton yanayi da rahoto kan yadda ƙarancin abinci da farashin sa ke ƙara ta'azzara da rahoto na ko kun san duka da a cikin labaran na wannan lokaci. To kamar yadda aka saba kuma aka sani, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na intanet a www.himaradiotv.com ko kuma ta shafukanmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, YouTube, TikTok, Instagram da kuma Telegram a dukkanin a shafukanmu kenan a Himma Radio TV 91.1 FM Kano.
Tare da Rukayya Sani Abdullahi da ta tattaro labaran da tallafin Ashiru Umar wanda shine jami'in da ya tace labaran. Sai kuma Saudat Idris Abdullahi mai sashi da ta sada da ku kai tsaye ta ɗakin yaɗa shirye-shirye, kazalika kuma ta sarrafa na'ura tare da sada da ku ta kafafen sada zumunta. Sunana Sunusi Abraman Ɗan Talata Fage da na karanto labaran da ke cewa musu lafiya. Assalamu alaikum.